أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mana arzikin ganin wannan rana mai albarka, ranar Asabar 24 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1444 miladiya a hijiriya, wanda kuma shi ne na 15 kenan, dare na 15 ga watan 4, shekara ta 2024. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Safat. Za mu ci gaba da inda muka tsaya. Bismillah. Wa inna min shi'atihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa inna min shi'atihi, lallai daga cikin ainihin wato jama'ansa, ai mimman tabi'ahu, waɗanda suka bi shi fi asalin dini, a cikin asalin addini, la Ibrahim, akwai Annabi Ibrahim a ciki. Cikin waɗanda suka bi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam a cikin jama'arsa akwai Annabi Ibrahim. Wa in tala zamanu bainahuma, ko da dai zamani yayi tsawo tsakaninsu, tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim akwai shekaru masu yawa. Wa huwa 2640 sana, shine shekara 2640. Abin shekarun da ke tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, shekara 2640.
Bayan wucewar wanda wani.
Bayan wucewar Annabi Nuhu kafin zuwa Annabi Ibrahim alaihi salam.
Shekara 2000.
Eh, da 640.
Duniya an fara.
An gane da kyau? To duk da wannan, amma dai shi Ibrahim din ai yana cikin dole jama'an wa? Yana cikin zuriyar Annabi Nuhu alaihi salam. Yana cikin mutanensa. Inda yana cikin wannan mutum 80 din, yana cikin tsatson mutum 80 din da aka tsayar da su daga ruwan tufana. Kai ma kana ciki ai. Saboda idan kun duba kamar cikin Suratul Isra, Ubangiji ya ce, wa atayna Musa alkitaba wa ja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila, wakila. Sai ce me? Zurriyata man hamalna, zurriyan wanda muka ɗauko su ɗin nan ne a jirgin ruwa tare da Annabi Nuhu. An gane da kyau? Saboda haka shi Ibrahim yana ciki, kuma ni da kai ma duk muna cikin wannan ainihin zuriya ɗin ne. Dan duk wanda baya cikin wannan zuriya wallahi ya mutu. Wa kana bainahuma Hudu wa Hudun wa Salih. Tsakanin Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim akwai Annabi Hudu a tsakaninsu, akwai Annabi Salihu, duka suna wannan tsakanin ne. Saboda haka shi Annabi Hudu da Annabi Salihu sun fi kusa da Annabi Nuhu akan Annabi Ibrahim. Kaga Annabi Ibrahim shi yana dan baya baya kenan. Su suna can, an gane da kyau. Iz ja'a rabbuhu, yayin da ya zo ma ubangijinsa, ai ta Ba'ahu, wato ya bi ubangijinsa, waqta maji'ihi, lokacin zuwansa, ya je wurin, ya je ma ubangijinsa bi qalbin salim, da zuciya wanda take kubutacciya, min shirki, daga shirka, wa gairihi, da waninsa, min afatil qulub, na masifun da ke damun zukata, wa min al ala'iq, da abubuwan da suke da alaka da ainihin zuciya. Iz qala fi hadhihi al-hala al-mustamirati lahu, yayin da ya faɗa a cikin wannan hali nashi wanda yake mai dogewa, ina al-mustamira li abihi, ya ce wa babansa, wa qaumihi, da mutanensa, mallazi ma ta'budun, ai mallazi ta'budun, me kuke bauta ma? Me kuke bauta ma? Qalu, ko? A ma ta'budun, qalu, haka ne ko? A ifkan, yawa. Alihatan duna Allahi turidun? A ifkan, yanzu ƙarya kuka ƙirƙiro, kuka mai da ita aliha, kuka ƙirƙiro ƙarya kuma mai da ita abin bauta, duna Allahi, kuma bayan Allah, turiduna, wato kuna nufinta da bauta ko? Wa ifkan maf'ulun lahu, ifkan ɗin maf'ulun lahu ne, wa aliha maf'ulun bihi, shi kuma wannan alihatan din maf'ulun bihi ne li turidun, na turidun. Wal ifku, abin da ake ce ma ifku, aswa'ul kazib, shine mafi munin ƙarya. Shine ake ce ma me? Al ifku. Yasa ya ce musu a ifkan, yanzu ƙarya kuka ƙirƙiro, kiran ƙarya shine ainihin kuka ƙirƙiro aliha kuma da shi abin bauta, duna Allah, kuma bayan Allah, turiduna, kuma kuke nufinsa da ainihin bauta. To yanzu wannan abin da kuka yi, fa ma zannukum bi rabbil alamin, me kuke zato da ubangijin halittu idan ya ga cewa kun ƙyale bautan shi kun koma kuna bautan wani Allah? Me kuke zato da ubangijin halittu? Ko kawai ko zai komai ba? Ko kuma kuna zaton a shi sai ya zo ya halicce ku, ya ciyar da ku, ya shayar da ku, ya ba ku iska, amma ku zo bauta, ku bauta ma waninsa, kuma sai ya ƙyale ku? Na? Fa ma zannukum bi rabbil alamin. Menene zaton ku game da ubangijin halittu in abattum gairahu, idan kun bauta ma waninsa? Annahu yatrukukum bila iqabin? Wai kuna nufin kawai zai ƙyale ku ne ba azaba? Ya ƙyale ku kawai ku ci banza? Wal jawabu la, amsa ita ce ba, la, Allah ba zai ƙyale ba. Wa kanu najjamin, sun kasance su masu ilimin taurari ne, masu ilimin taurari ne. Wa baladuhum, garinsu kuma bainal Basra wal Kufa, yana tsakanin Basra ne da ainihin garin Kufa. Yuqalu laha Hurmus, ana ce ma garin ainihin Hurmus. Fa kharaju ila idin lahum, sai suka fita zuwa ainihin wani idi nasu na shekara-shekara. Wa taraku ta'amahum, sai suka bar abincinsu inda asnamihim, a wurin gumakansu. Za'amu tabarruku alaihi, suna raya cewa idan sun je idi sun dawo, wa'annan gumaka za su ci, sun sa musu albarka ke. In sun je sun dawo su ma sai su ci albarka, sai su samu tabarruki. Wannan abin na damun Annabi Ibrahim. Fa iza raja'u, idan sun dawo, akaluhu, sai su cinye wannan abincin. To da suka je ɗakin gumaka za a tafi, an ce sai Annabi Ibrahim ya fita. Wa qalu li sayyid Ibrahim, sai suka ce mai Ibrahim, ukhruj ma'ana, ka fita, mu fita tare. Ba mu da zaman kawai kenan. Mu fita tare, fita tare da mu. Shikenan sai ya fita. Ana cikin tafiya za a tafi wurin biki, wurin idi, fa nazara nazratan fi nujum. Sai ya dan daga kai ya kalli taurari. An gane? Ihaman lahum, yana mai nuni gare su, annahu ya'tamidu alaiha, kamar shi ma yana mai, kamar shi ma ya damu da taurarin, yana da ilimin su, ma'ana yana da tasiri, yana da tasirantuwa da su, kamar yadda su ma suke rayawa. An gane? Saboda haka, liya'tamiduhu, domin su ainihin dogara da shi, cewa ai shi ma ana tare.
Ana tare, sai yarda da shi.
Sai yarda da shi, an gane da kyau? Li'anna an-nazara fi nujum indahum, domin kallon taurari a wajensu, kana musta'milan manzuran fihi, wani al'amari ne wanda ana lura da shi sosai. Ana ba shi kulawa ta musamman idan kana da wannan ilimin na taurari. Ana cikin tafiya, fa qala inni saqim, sai ce ban da lafiya. Sai gaskiya ban da lafiya. Ai alilun, wato ina da illa, ai asqam, wato ba na jin daɗi, ina ciwo. Tunda ba yana ciwo, zai yi a tafi biki, a tafi wurin bikin idi da shi? Tunda wurin shagali ne za a je, to za a je da mara lafiya? Kaga ba za a je.
Kuma an riga an yarda da shi.
An riga an yarda da shi. Fatawallaw anhu. Sai suka kau da kai gabarin sa, mudbirina, suka juya baya suka tafi. Faraga ila alihatihim. Sai ya koma zuwa ga gumakansu. Ya koma. Zai gyara kenan ko? A fi khifatin, wato a ɓoye, ila alihatihim, zuwa ga ainihin gumakansu. Wa hiyal asnamu, su ne gumaka, wa indaha ta'am.
Ga kuma an ta jera masa abinci, ana jiran a dawo a ci abinci in sun sa albarka. Ka san kafiri bai da hankali. Ka kai abin itace ka zo ka aje mai abinci, wai shi ne zai ci ya sa ma albarka? To wai ice dama yana cin abinci ne?
Kwata kawai.
To ko da an ci, zaton kuwa ya zo ya ci. Shaidan ne. Na fata an gane, wallahi shaidan ne. In ma sun ga an ci, to shaidan ne zai sa albarka. Gaskiya shaidan ne zai cire mai albarka. Ina fata an gane da kyau, saboda ya ƙara zirma su. Annabi Ibrahim da ya zo ta sa su a gaba, fakala sai ce, ala ta'kulun, ba za ku ci ba? Ba ga abinci na aje muku ba? Ala ta'kuluna, ba za ku ci ba ne? Wai ba za ku ci ba? To ko an sassaka shi ga ido kuru-kuru. Amma baya gani. Ga baki ga kuma Annabi Ibrahim yana ba za ku ci ba? Na'am? Malakum la tantiqun. Wai me yasa ba za ku magana ba ne? Ina magana kuna ji na. Ya ce musu ala ta'kulun fa lam yantiqu. Ba su yi magana ba. Fakala shine ya kara gaba ya ce kai, malakum la tantiqun. Me yasa ba za ku yi magana ba? Tunda an ce kuna amfanarwa, an ce kuna cutarwa, to idan ba ku magana ba kenan jiki magayi.
Yau shi suka haɗa.
Da yawa. Malakum la tantiqun. Me yasa ba za ku yi magana ba? Falam yujib. Ba ansa. Shikenan. Faraga alaihim darban bil yamin. Ka karanta.
فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون.
Gyara. Fa'aqbalu.
فأقبلوا إليه يزفون.
Yazifun.
يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون والله خلقكم وما تعملون.
Idan
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Na'am. Shikenan faraga alaihim, sai ya karkata ya koma zuwa gare su darban da duka. To sai ba da ansa. To Allah ka tambaye shi bai ba da ansa ba, ga ta samu abinci ba sai ta samu kawai. To ba haka ba. Tunda Allah ƙarya ne ba na gaske ba ne. Saboda haka sai kama masa da duka bil yamin da dama, ma'ana bil quwwa da ƙarfi. Fa kasaraha, ya kare da ya raga-raga da su. Fa balaga qaumahu, sai labari ya kai ma mutanen shi mimman ra'ahu. Ashe na wannan aiki wani ya gan shi. Ya je ga mutanen su ga abin da ya faru. Fa aqbalu ilayhi, sai suka fuskanto zuwa gare shi, yazifuna, suna gaggawa, ana sauri, ana sauri. Ay yasra'una al-mashya, suna gaggauta tafiya. Fa qalu lahu, suka ce masa, nahnu na'buduha, mu muna bauta mata, wa anta taksuruha, kai kana karere mana? Muna bauta ma abun, ka zo kana karere mana? Qala lahum, sai ya ce musu muwabbikan, yana mai zargin su, ata'buduna ma tanhitun? Kun ga abin da kuke bauta ma, wanda ainihin kuka sassako min hijara da duwatsu, daga duwatsu, wa gairiha da wani ta asnaman, kuka mai da su matsayin gumaka, wallahu khalaqakum, to Allah ne ya halice ku, ba su ba ne. Wa ma ta'maluna, da abin da kuka aikata na gumakan su ma duka waye halice su? Allah ne. Min nuhutikum, na wannan aikin naku na sassaka, wa manhutikum, da abin da kuka sassaka, fa abuduhu, ku bauta masa shi Allah, wahdahu, shi kadai, dan shi ne Ubangiji, shi halice su duka. Wa ma masdariya, wannan ma din, wallahu khalaqakum, ma ɗin nan ba da korewa ba ne, ma ce masdariya. Wa qila mawsula, an ce mawsula ce, wa qila mawsufa, wadansu kuma sun ce ai mawsufa ce. Wannan saɓani na malaman balaga. Qalu bainahum, sai suka faɗa tsakanin suka ce wannan fa dole sai an yi maganin shi. Ubnu lahu bunyanan, ku gina mana wani katon rami. Idan ku gina mana ramin nan, famla'uhu hataban, sai ku cika shi da itace gam. Wadrimuhu bin nar, sannan ku kunna masa wuta. Fa idza iltahaba, idan wutar nan ta ainihin wato balbala, ma'ana ta ruru ta sama, fa alquhu fil jahim, sai ku jefa shi a cikin wutar nan. Wannan shine abin da ya kamata ku yi shi. Annaru shadida, wannan wutar mai tsanani a jefa shi a ciki.
Allah da kansa ya ce fa aradu bihi kaida, sun fa yi masa nufin makirci, sun fa shirya masa makirci, bi ilqa'ihi fin nari, ta yadda suka shirya jefa shi a cikin wuta, litahlikahu, domin wutar ta halakar da shi. Faj'alnahum al-asfalin. Allah ya ce sai muka sanya su, su ne mafiya kaskanci. Fa kharaja minan nari salima, sai ya shiga wutan amma kuma ya fito salim alim. Idan mun duba kaman Suratul Anbiya, an gane da kyau? Allah madaukakin sarki ce, wa laqad atina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Sai ce me?
إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها
Ma hadhihi at-tamathil allati antum laha. Sai suka ce me?
قالوا وجدنا
Qalu wajadna aba'ana. Sai ce musu me?
قال أتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم ولا يضركم.
Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin. Sai suka ce me?
أجئتنا بالحق.
Ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin. Sai ce musu me? Bal rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi wa ana ala dhalikum wa tallahi Ba'da an tuwallu faj'alahum illa kabiran lahum la'allahum ilayhi qalu innahu lamina adh-dhalimin.
لأكيدن أصنامكم. من فعل هذا بآلهتنا
Qalu
سمعنا فتى يذكرهم يقال له فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون.
qalu Qalu
أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟
Qala fas'aluhum.
بل فعله كبيرهم هذا
Faraja'u ila anfusihim.
قالوا إنكم أنتم الظالمون.
Thumma nukisu
على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Allahu akbar. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa haƙiƙa mun ba mu Annabi Ibrahim shiryarsa. Wa laqad atina Ibrahima rushdahu min qabl, tun kafin zuwan waɗannan annabawa na baya baya da aka ambata a cikin Suratul Anbiya. Wa kunna bihi alimin. Allah ce muna sane da akan duk abin da yake faruwa da shi, muna sane. Iz qala li abihi wa qaumihi, yayin da ya ce ma babansa da mutanansa, ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun, me wa'annan gumakan da kuke bauta ma, me haka? Sai suka ce me? Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Mu mun sami iyayenmu ne suna bauta musu, shi yasa mu muke bauta musu.
Kawai.
Mun sami iyayen suna yi. Ba karatun jiya kenan ko? Ko na shekaran jiya ne? Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Mun sami iyayenmu ne suna bauta mata. Sai ce musu me?
أنتم وآباؤكم.
Qala laqad kuntum antum, haka ne ko? Da ku, hakika da ku da iyayen naku kuna cikin bata bayyananniya. Kun bata. Sai wani abu ya musu zafi. An zagi iyayensu. Ka san da ka ce suna kan bata sai a ce to ka zagi iyayenmu. Yanzu kana nufin duk iyayensu suna cikin wuta? Duk abin da suka yi duka ba daidai ba ne? Laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin. Sai suka ce kai Ibrahim, wai aji'tana bil haqqi am anta minal la'ibin? Wai wannan magana da gaske kake ko kana wasa ne? Saboda mun ji abin ya wuce kan ma ya je kan iyayen.
Cewa suna kan bata.
Eh, da ku da iyayen gaba ɗaya. Ya Ibrahim, aji'tana bil haqqi am anta minal la'ibin? Wai da gaske kake ko kana wasa ne? Tukuna aje maganar wasa. Sai ce a'a, wannan ba maganar wasa ba ne. Bal rabbukum rabbus samawati, Ubangijinku shine ubangijin sammai da ƙasai, allazi fatarahunna, wanda shine wal ard ko? Rabbukum, bal rabbukum rabbus samawati, Ubangijinku shine ubangijin sammai wal ardi da ƙasai ko? Allazi fatarahunna, wanda shine ya kage halittar waɗannan gumakan. Asalin su da itatuwan da aka musu saka, Allah ne ya kirkiro su. Wa ana ala zalikum min shahidina, kuma ni ina da shaida akan haka, ina masu shaida akan haka. Kaga ba maganar wasa ba ne. Idan za su gane cewa ba maganar wasa ba ne, tallahi wa tallahi, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, la akidanna asnamakum, sai na shirya ma wa'annan gumakan naku. Ba'da an tuwallu, bayan kun juya baya. Wasu sun ce bayan ya koma gefe ne kaɗa kai ya wannan rantsuwar cewa sai ya ɗauki mataki. Bayan sun tafi, to shine an tafiya tare da shi. Shine sai fa nazara nazratan, ya kalli taurari kawai, fa qala inni saqim, ya ce ba ni da lafiya, ya ce ba ni da lafiya.
Shi da wancan ya shi.
An gane da kyau? To shikenan, yana dawowa fa ja'alahum juzadan, ya kwasa kwasa da su. Illa kabiran lahum, sai bar babban ciki. La'allahum ilayhi yarji'un. Ya musu haka ne ko dan hankalinsu zai dawo su gane cewa wannan kila baya son shirka ne, shi yasa ya riƙe wancan ƙanana. Sai su sake su. Dan su gane cewa a gumakan ma za a bauta ma gumaka, to ai bai kamata a ce an tara da yawa. Tunda wani ya fi wani ƙarfi, ko ba haka ba?
Kuma al'ada shine ko masu mulki ne, duk wanda ya fi wani ƙarfi baya yarda a tafi tare. Sai dai ka bi shi ko kuma ka rasa rayuwarka da mulki gaba ɗaya. Shikenan. Faja'alhum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Qalu, sun dawo suka tarar da gumaka an yi kwatsa-kwatsa da su. Man fa'ala haza bi alihatina? Wane ne ya ma gumakan mu wannan aika aiki? Allah, alloli ba su maka komai ba, ya zo ya bi alloli duka ya sassara. Wai ma alloli wannan irin aika aika? Kai, innahu la min az-zalimin. Amma wannan ya kai matuƙa wurin zalunci. Lalle wanda ya wannan aiki amma yana cikin azzalimi. Ka zo ka samu Allah bai maka komai ba, ka dinga sassara shi. Akwai hankali a nan wurin? Wanda ya kasa kare kanshi, shi ne kake so ya zo ya kare ka? Shikenan, wannan wanda ya gaishe ɗin ƙalu suka ce, "Sami'na fatan yazkuruhum." Ai ko mun ji wani saurayi, fatan kenan. An gane da kyau? Shi yasa samari su aka sani wajen jajircewa, wajen tabbatar da sunnar Annabi. Ina fata an gane da kyau. Amma saurayi a bid'a, saurayi da shirka, ai abun kowa ce.
Ba mata mai kyau gaskiya.
Ko kyau ma bata mishi, ko dacewa bata yi ba. Suka ce, "Sami'na fatan," mun ji wani matashi, yazkuruhum, yana aibata su. Yuqalu lahu, ana ce masa Ibrahim. Shi ya kamata a tuhuma me ya faru, saboda shi ke aibata su dama. Eh? Ko zuwa aka yi aka samu gawar mutum a kwance ba a san wanda ya kashe shi ba, ai za a fara tunanin waye suke da saɓani da shi. An gane da kyau? Shi za a fara tuhuma ai. To balle shi ya fito fili yana aibata su. Sami, kaga dole shi ne mahallin tuhuma. Ko ba haka ba? Qalu, sai suka ce, to fa'tu bihi ala a'yunin nas. A tara mutane ne a zo da shi cikin bainar mutane. Saboda ɗan dangi ne, in ba a yi haka ba, ɗan uwan shi ba su yadda ba. La'allahum yashhadu. Wata dukkan mutane za su halarci abin da tambayoyin da za a yi mishi, kuma kowa zai ji ansan da zai bayar, sannan a ga matakin da ya kamata a ɗauka a kan shi. Ka san ɗan dangi shi ba hukunta shi ta ruwan sanyi. Dole sai an tanaji me? Hujjoji, an gajiyar da mutane ƴan uwan shi tukuna.
Da kansu gane cewa duk abin da na yi ba zalunce shi ba.
Yawwa. Shikenan, aka je aka zo da Annabi Ibrahim. Da aka zo da shi, a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Ya Ibrahim, kai ne kuma kai mana wannan aika aikan ga gumakanmu? Alloli suna zaune lafiya lafiya, ka zo ka sassaka su? Kai ne kai wannan aika aikan? In ya ce shi ne, me zai faru?
Matsala.
Me ya kamata ya ce?
Canza magana.
Ƙala ce bal, a ba haka ba ne. Ba shi wannan aika aikan ba. Wa kabiruhum haza. Ai ga ala wannan babban nasu. Ya ƙara ce, a bal, ba shi ba ne wannan aika aika. Fa'alahu kabiruhum haza. Wannan babban nasu shi wannan aika aika. Fas'aluhum in kanu yantiquna. Su kuma ku tambaye su su bayani. In za su yi bayani za su gaya muku waye sassaka su. Tambaye su. An gane da kyau? Kaga yana son ya nuna musu cewa ne wa'annan abun fa da kuke bauta ma ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana. Kun gane da kyau? Kuma sun kasa kare kansu daga sassaka, daga kwankwatsawa. Yau shi zai zo ya kare ka. Amma ku tambaye su, fas'aluhum, ai ga su ya kwankwatsa ku. To ku tambaye su yi bayani. Faraja'u ila anfusihim, sai suka koma, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Faqalu, sai suka fara kai, innakum antumuz zalimun. Lalle kun yi zalunci. Kuma in ba zalunci ba, wannan abin da muka yi ai ba mu kyauta ba. Muna bauta ma wa'annan, hankalin sai ya fara dawowa kenan. An ga idan ya jefa musu wata kalma da za ta ɗauki hankalinsu, kuma ta ɗauka. Ina fata kun gane da kyau. Innakum antumuz zalimun. Ba daidai ba ne gaskiya. To amma dai bari mu koma. Summa nukisu ala ru'usihim, shi suka sunkuyi da kansu. Suka gama tunanin, suka gama tattaunawa. Suka dawo wajen Annabi Ibrahim suka ce, Ibrahim, laqad alimta ma ha'ula'i yantiqun. Ka san fa ba sa magana, kace mu tambaye su. Ƙwarai kuwa. Laqad alimta, ka sani, ma ha'ula'i yantiqun, waɗannan ba sa magana. Ka ce mu tambaye su. To kuma suna magana an riga an kwankwatsa su. Annabi Ibrahim sai ga to ya samu wata gaba kenan da zai caccake su sosai. Sai ƙara sai ce, afa ta'buduna min dunillahi? Yanzu kwa zo kuna bauta ma wani Allah, ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum, abin da ba zai amfanar da ku da komai ba in kun bauta mishi, Ba zai cutar da ku da komai ba idan ba ku bauta mishi ba. Afala ta'qiluna, mahaukata ne ku, hauka kuke, hauka kuke, ba ku da hankali ne? Suka ce to, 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 uffin lakum, ce tir da ku, tir da ku, ba ku gani ba, wali ma ta'buduna min dunillah, har ma abin da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, tir da ku.
Har allolin nasu tir.
Duka tir da ku.
Ta samu dama.
Afala ta'qiluna, ba ku da hankali. Oh. Kun ga a nan qalu bunu lahu bunyanan ku. Suka ce ku haƙa, ku mana wani gini, ma'ana ku haƙa wani ƙaton rami, a cika shi da mai itace, ku sa mai wuta. A can suka ce a harriquhu, ku ƙona shi, ku ƙona shi, wansuru alihatakum, ku taimaki gumakan nan, ku taimaki allolin nan, in ba taimaki allolin nan ba zai gama da su. Ku taimaki da Allah, za taimaki Allah ko?
Ba da wani.
Kaga za taimaki Allah, wannan Allah gaske ne? Eh, Allah ya kasa kare kanshi, kuma na shan maza maza aka mai ɗauki.
Balle karo ni.
Wansuru alihatakum, ku taimaki gumakan ku in kuntum fa'ilin.
Wai ya gaskiyar suke.
Eh, suka haƙa, suka cika ramin da wuta gam da itace, a sa mai wuta. Suka ɗauki Annabi Ibrahim suka jefa a ciki. Kafin ya je ramin, waye zai taimakon shi? Shi annabi ne mursali. Bar ma yana cikin ulul azmi minar rusul, na cikin manya-manyan manzannin Allah guda biyar. Amma kafin ya je wutan, an ce mala'ika Jibril da kanshi ya zo, ya ce wani me suke, wani gudunmawa kake so maka? Ya ce daga gare ka fala. In dai taimakon ka ne Jibril ba na so. In dai taimakon ka ne Jibril ba na buƙata. An gane da kyau? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Haka ne wa Jibril. In dai taimakon ka ne ba na so, Allah ya ishe. Ibrahim. Abul anbiya.
Wannan tauhidin ya kai tauhidi.
Na fata an gane.
Mala'ika zo maka da gudunmawa ce.
Eh, in dai daga gare ka ne ba Allah ya ba na buƙata.
Haka kuma ya san kusancin mala'ika da.
Ai ba matsala ma ya ce a gani.
An fahimta ko? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Ni Allah ya ishe ni. Madalla da abin dogara in ya zama Allah. Wannan annabin Allah ne mursali.
Kuma ya san ana wa mala'iku saƙo.
Ya sani. Amma ka duba ka ga ce taimakon mala'ikan bai buƙata, nawa yake so? Kai kuma fa?
Na Shehu.
Na?
Na Shehu.
Kaga an samu matsala kenan.
Yake so.
Ko ba haka ba ne ba? To nan take Ubangiji ce sai muka yi ma wutan tsawa. Kulna muka ce ya naru, ya ke wuta, kuni bardan, zama sanyi.
Kun fai kun fa.
Zama sanyi. Wallahi nan take ta zama sanyi. Kafin Ibrahim din ya karasa wutar ta zama sanyi. Tsakanin ɗauko shi jefa shi da zuwan shi amma ta Ga wuta na barbara amma kuma zafi.
An yi an gama kawai.
Ta ma zafin na waye? Ya ɗauke kayan shi. Kuma sanyin fa wa salaman, kar ki sa shi mura.
Eh?
Eh, ba irin sanyi mai cutarwa ba ne. An gane da kyau? Ki zama sanyi kuma sanyi ki ba shi aminci, ga bawa na Ibrahim gashi na cikin ki. Ba na son kuma ya taɓa shi.
A cikin wuta kuma.
Allah bai ce fa aradu bihi kaidan. Sun fi shirya mai makirci. Amma Allah ce fa ja'alnahumul asfalin. Muka sanya su su ne mafiya kaskanci. Wuta ta gama barbarinta ta gama. Sai ga Annabi Ibrahim ya fito ba abin da ya ƙone a jikin shi.
Ko yanzu mutum ya ki ɗan riƙe Allah kamar yadda sai riƙe ba hakan zai ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Ai shi Allah har yanzu yana nan. In dai kana irin wannan yaƙinin sai Allah ya taimake ka.
In ba shi ba ka wuce ba kai. Wallahi sai ya baka wuta.
Ina fata an gane. Sai Allah ya baka wuta.
Ai wato ƙarfin tauhidin da sai a hankali.
Wannan karatun ya ƙara fito da Bishiyar da take cikin wutar. Kaga wannan ya fi sauƙi ma akan wancan. Kasantuwan bishiyar nan da take cikin wuta.
Mun gane karatun shi?
Karatun shekaran jiya.
Eh, itaciya da ake ta wuta ce wuta tana maki wai ai itace wuta na ƙona ice ne ko? Ya za a yi ice kuma ya tsiro a wuta? An gane da kyau?
Ai ita musiba.
To ita wannan ga ta wutan ne kanta ɗungurungun ita ba zafin kuma.
Wannan ya fi sauƙi akan wancan.
Kuma a gabansu.
An gane da kyau? Saboda haka ba fa sun yi ƙararrawa, sun yi ƙararrawa saboda. Sun yi ƙararrawa ai na samura ko ba zai samura ba. A wancan ayan ma da Allah madaukakin sarki ce muka ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Allah ya sake maimaitawa cewa wa aradu bihi kaida. Sun fa shirya masa makirci. Faja'alnahum al-aksarina. Muka sanya su su ne mafiya tabewa, mafiya asara. Wa najjaynahu, muka tsiratar da shi. Allah ya ce wa kai ce ba?
Mun tseratar da shi. Wannan ke nuna maka ashe duk wani shiri da za ka yi don ka rusa da'awar sunnar annabawa ta fi ƙarfinka wallahi. Ba za ka iya ba, rigiman ta fi ƙarfinka, ba ka iya. Ko mun mulkinka, ko mun dukiyarka, ko mun darajanka da kake takama da faɗa a cikin mutane, billahi lazi la ilaha illa huwa, sunnar annabawa ta fi ƙarfinka, ba yadda ka iya. Sai dai bakin ciki kashe ka mutu da kai sai Allah, sai dai bakin ciki kashe ka. Kawai in kana so ka zauna lafiya, taimake ta, shikenan. Dan ita ko baka taimake ta ba, jirgin annabi Nuhu ne. Allah zai tura kayan shi, Allah zai tura za su fara. Ka taimake ta kawai ka samu natsuwa, sai ya zama da gudunmuwanka ka yi ta tafiya, sai ka samu farin ciki da kwanciyar hankali. Ko tunawa ka yi da gudunmuwanka suna ke tafiya, sai ka ji ka samu natsuwa. Amma kullum suna na tafiya kuma kai kana bakin ciki.
Ko ba da ba tafiya.
Ba kana cikin tafiya wata za ka kayan jiki ka kawar ba, ba hawan jini ba, ana hawan ruwa, wallahi sai ka yi hawan ruwa. Allah ka tsare mu. Kun ga dai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa aradu bi kaidan faj'alnahum al-akhsarin. Ko Allah madaukakin sarki ya tsiratar da shi daga duk wannan bala'i da aka ainihin shirin da aka yi masa. Saboda duk abin da ka kai, duk inda ka kai da abin ka wajen shirya makirci, to Ubangiji ya fi ka iyawa. Kun ji abin da na ce? Duk inda ka kai da abin ka wurin shirya makirci, Ubangiji ya fi ka iyawa. Fir'auna da ya dinga shirya wa Banu Isra'ila makirci, tunda an ba shi labari akwai wani ɗa da za a haifa a cikin Banu Isra'ila, in wannan ɗan ya riga ya zo mulkin shi ya ƙare, sai ce to duk ɗa namijin an haifa a yanka. Ana wannan tsakiyar kuma aka haifi Annabi Musa, kuma Allah ce to Musa ya koma gidan Fir'auna ya zauna. Bai fa Allah iyawa. Yana sai ta kashe ayyan mutane, ga wanda zai halaka shi din a gidan shi.
Ya samu tarban da ba taɓa samu ko a garin.
Yasa shi abincin da yake ci daga gidan ne, suturansa gidan ne, lafiyarsa, kula da rayuwarsa gaba ɗaya a gidan ne. Kawai ya fa Allah iyawa.
Ya kyauta makamun shi da kanshi.
Ƙwarai kuwa. Na fata an gane da kyau. Saboda haka ka kiyaye faɗa da gaskiya, ba a cin nasara. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Alaikum salam.
Farko wannan a kusa ba ya ce misali ma kamar wanda suka kashe Malam Jafar a Kano da Malam Awal Albani Zaria, har yanzu bayan mutuwarsu ma sunnan ta ninninka ne sama da lokacin da suke da rai.
Gaskiya ne.
Ai su ma sun san ba su cimma nasara ba. An gane da kyau? Kashe Malam Jafar, menene nasarar da wanda suka kashe suka samu? Abin da Malam Jafar ɗin yake wanne ne ya tsaya? Na'am? Malam Awwal Albani Zaria da aka kashe shi, wanda suka kashe shi din wata riba suka samu? Burinsu na su kawo da awon matsala ta samu matsala? Ba su samu matsalan ba. An gane da kyau? Saboda nasarar ta waye? Ta Allah ce. Idan kun lura da wannan aya, akwai wasu ayoyi da muka karanta, akwai wasu maganganu guda biyu wanda sun yi kama da ƙarya. Sun yi kama da ƙarya. Saboda lokacin da yake tafiya yana bin su za su tafi, ana tafiya ana tafiya, sai ce inni saqim, ba ni da lafiya, kuma kalan shi. Na biyu da suka ce kai anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim, ya ce me? Bayan kuma shi ne. Kun gane da kyau? Wannan bai kama da ƙarya ba? Bari mu karanta wani asari.
Amma na kana kai ne.
An gane da kyau? Da Allah zai fito mana da ma'anar fili. حدثنا أبو أسامة حدثنا هشام عن محمد عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لم يكذب إبراهيم عليه الصلاة والسلام غير ثلاث كذبات. Annabi Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba banda wannan uku. Wuri uku. Ina na ɗayan kenan?
Yana can
Wurin tafiya.
Ya ce na matan shi.
Yawa, ita ban karanta kissan ba ne. Lokacin da ya yi hijira daga nan, za mu karanta wurin gaba kaɗan insha Allah ta'ala, ya tafi ƙasar Masar. Da ya tafi sai labari ya zo wa sarki cewa ga wani baƙo ya zo da wata kyakkyawan mata da ba mai kyanta. To ka'idan sarkin kuma shine in dai ka zo da mata mai kyau to tashi ce.
Shehu ne.
An gane da kyau? To da ya aika Ibrahim, Annabi Ibrahim yana zaune, sai aka ce mai an saki ran yallaɓai. Ya ce inna lillahi. Shi da ya zo baƙunta ya so ya ɗan zauna a bayan gari ya wuce, yanzu har labari ya kai mu sarki. Yana zuwa sai ce an ce ka zo da wata mata. Ce me alaƙan ka da ita? Sai ce hiya ukhti, yar uwata ce. Saboda idan ya ce matarsa ce zai ƙwace, saboda kishi zai ɗauke shi, ya san ba wanda za ta taɓa matar shi ya ƙyale.
Amma ya ce kanwarsa ce, to abin ya fi me? Ya fi dan sauƙi sauƙi. Saboda shi mutum ya fi kishin matarsa akan wa? Kanwarsa. Sai shi ‘yar uwata ce. Bayan kuma matarsa shi kenan ba. An samu nawa kenan? Uku. Kisan doguwa ce, sai wata munasaba ta zo ko a darasin gaba insha Allah. Saboda haka sintaini fi zatin lahi ta'ala, fi zatin Allah, ya ce wannan wato ƙarayyakin guda biyu yayi ne dan Allah. An gane da kyau? Dan bawa Allah kariya, dan bawa addinin Allah kariya. Qawlu, faɗin sa inni saqim, saboda akwai abin da ya shirya yana so isar da sako ne. Kun gane da kyau? Sako yake so isar. Shi yasa ce bai da lafiya, zai kuma yi wani gyara. An gane da kyau? Wa qawlu, da faɗin sa kuma bal fa'alahu kabiruhum haza. Wato wannan babba ni na aikata wannan sassaka su ba, wanda ya sassake su ya kokkoze su, kabiruhum ne haza. Wannan babban ne, babban nasu ne. Al'anbiya. Sai kuma wa fi Saratu, a cikin matarsa Saratu ya ce hiya ukti, ko ya ce ita yar uwata ce. An gane da kyau? Wa huwa hadithun mukhrajun fi suha, kuma hadisi ne wanda yake fi suha, kutubu sita sun fitar da wannan hadisin. An gane da kyau? Wa sunan da Ahlus da malaman sunna min turuqin, ta hanyoyi da yawa. Walakin laysa hadha min babil kazib a haƙiƙi, sai dai wannan ba yana babin ƙarya ne na haƙiƙa ba. Ba ƙarya ce ta haƙiƙa irin wanda kuke yi ba. Kun gane? Allazi yazumu fa'iluhu, wanda ake zargi mai yin ta, ba irin wannan ba ne. Ina fata an gane da kyau. Hashan, tsarki ya tabbata ga Allah. Wa kalla, bari Annabi Ibrahim ya ƙarya, la, manzo ne. An gane da kyau? Manzo Allah ne. Ai Allah baya aiko annabi maƙaryaci. An gane? Wa inna ma atlaqa al-kadhiba ala nahwi ala hadha tajuz, sai dai yin ƙarya a irin wannan mahallin ya halatta a shari'ance. Akwai inda ya halatta kai ƙarya. An gane da kyau? Inda ya halatta kai ƙarya, wani da wani suna rigima, amma kana so ka sulhunta su. Sai ka je ka ce, "Akar makalla, wallahi wani ya ce in gaishe ka, ya ce dan Allah baka haƙuri, faɗan nan ta isa haka. Bai jin daɗi irin yadda ake haɗuwa ana juya ma juna baya. Don Allah ce ka yi haƙuri ka yafe mishi."
Ko ba shi ya aiko ka ba.
Ko ba shi ya aiko ka ba. Kaga ai zai ji daɗi ko? Sai kuma ka koma kuma ka samu wancan. Na ga ka ce wani ne zai same ni har gida. Ya ce ya ga alaƙa na da kai ne. Ya ce don Allah in zo in baka haƙuri. Wannan rigiman ta isa haka. Ai ƙarya ce ko? Amma halal ne ko ba halal ba? Halal ce. Ina fata an gane da kyau. Allah ya sa mu dace. Wa inna ma huwa min al-ma'arid fi al-kalam al-maqsid ash-shar'i ad-dini. Kama ja'a fil hadith, ya ce wannan wato mu'arada ce wanda ake yin ta domin kara, domin ainihin wato manufa ta shari'a ko manufa ta ba mu addinin Allah kariya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka kun ga kenan wannan kamar akwai malaman da suke ganin ma cewa ma inni saqim bai da lafiyan, bai da lafiyan da gaske. An gane da kyau? Kamar yadda ake a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri qala, qala Rasul sallama fi kalimati Ibrahim thalatha. A cikin magana Annabi Ibrahim guda uku ne, allati qala, wanda shi ma minha kalimatun illa hamala biha an dinillahi ta'ala. Ba ɗaya daga cikin su face yayi ta ne dan maslahar addinin Allah. Dan maslahar wa? Addini, ba dan maslahar kansa ba ne. Wa qala inni saqim, wa qala bal fa'alahu kabiruhum, wa qala lil maliki hina ra'a al mar'a hiya ukhti. An gane da kyau? Yace saboda fi qala Sufyan, Sufyan ya ce fi qawlihi inni saqim, da ya ce inni saqim, ya'ani ta'inun wa kana yafirruna min al-mat'un. Ya ce ne ba yi da lafiya, saboda a irin wannan lokacin in baka da lafiya gudun ka suke, ba za su yarda yi tarayya da su ba. An gane da kyau? Shi yasa ya ce me? Inni saqim. Fa arada an yakhluwa bi alihatihim, shi kuma yana so ne ya koma wajen gumakansu ya aiki. An gane da kyau? Saboda haka wasu malamai suka ce a abin da ake nufi da abin da yake nufi da wannan inni saqim din, ai zuciyar shi na ciwo, saboda zuciyar shi ba ta jin daɗin wannan abin da ake, kuma haka ne. Ko ba haka ba ne? Ana wa Allah shirka, ya rasa yadda zai yi. Ya kwana ya tashi abin da damun shi a zuciya. Yanzu wannan ciwo ne ko ba ciwo ba? Yanzu wannan ƙarya ne kenan da ya ce ba da lafiya? Gaskiya ce ko ba gaskiya ba? Gaskiya ce. Saboda yana kwana da abin yana me? Yana damun shi a zuciya. Kaga wannan ciwon ma shi na shi ya girma dan ciwon zuciya ne. Kuma ciwon zuciya ba ne ba? Tunda abin na damun shi a zuciya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka kaga kenan wannan duka yayi ne da maslahar addini. Saboda haka can ma da ya ce bal fa'alahu kabiruhum haza, Ai shi sassaƙa, amma ya ce saboda idan ya ce shi ne, kun gane da kyau, to me hikimar sassaƙawa? Me hikimar daddatsa su da yi? Ku gaya min hikimar. Babu ai. Kun gane da kyau? Amma cewa bal ba shi ba ne, sai kawo su kuma fa'alahu kabiruhum haza, saƙon zai tafi kenan. Amma fas'aluhum shine saƙon da yake so ya dan ya gwada musu cewa waɗannan da kuke bauta ma ba sa ji, ba sa gani, ba su da amfani, ba sa cutarwa, bari ma sun kasa taimakon kansu. Balle su taimake wani. An gane da kyau? Allah ya sa mu dace. Saboda haka fa aqbalu ilayhi yazifun qala ta'buduna ma tanhitun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Qalu ibnu lahu bunyanan falqu fil jahim. Fa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-asfalin. To yanzu a nan wurin magana ta riga ta kare, ya fito kuma a wuce salin alin. Kun gane da kyau? Wannan ke maka duk mutumin da ya tsaya akan da'awa ta gaskiya, ko kaga duniya ta mai ca kamar za ta haɗe shi, ba zai haɗe ba. Ba zai haɗe ba, kar ku fara. Za ku alaka kai ne. Saboda shi ya rayu don Allah, ya riƙe Allah, kuma Allah yake wa aiki, kuma shi Allah ba zai bari a wulaƙanta shi ba. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka daga nan ya fito sai ya ga to yanzu dole sai ya gudu ya bar garin. In ya ci gaba da zama a garin, to za a yi abin da ya fi wannan. Ko ba ku fahimci karatun ba? Sai ce.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم.
Ƙarasa.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Allahu akbar.
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce sai ke ba da labarin abin da Annabi Ibrahim ya faɗa. Ya riga ya fito zai fita. Sai wa qala, sai ce inni zahibun ila rabbi. Ni mai tafiya ne zuwa ga Ubangiji na. Ina kenan?
Abi shi ne.
Inni zahibun ila rabbi.
Zai hijira.
Ni mai tafiya ne zuwa ga Ubangiji na. An gane, muhajiran ilayhi, zan yi hijira in koma zuwa gare shi min daril kufri, daga wannan gidan na kafirci. Sayahdini, to shi ne zai shirye da ni, ya nuna min da zai yi, ba san da zan ba. Amma dai zan tafi gurin shi, ila haisu amarani, zuwa ga inda, ila haisu amarani rabbi, zuwa ga inda Ubangiji ne umarci ni bil masiri ilayhi, in tafi zuwa gare shi, huwa Sham, shine Sham. Yanzu zai bar ƙasa, zai koma ainihin ƙasar Sham. Da fa qala Maqatil, Maqatil ya ce huwa awwalu man hajara min al-khalqi, shine farkon wanda ya fara yin hijira a tarihin duniya. Amma hijirar yayi da maslahar kansa ko da maslahar addini? Da maslahar addini. An gane da kyau? Shi ne farkon wanda ya fara yin hijira, Annabi Ibrahim alaihi salam. Ma'a Lutin, to ya yi hijirar tare da Annabi Lutu, wa Saratu zawjatuhu, da matansa Saratu, ila al-ardi al-muqaddasa, zuwa ƙasa mai tsarki. Falamma wasala ilaiha, yayin da ya kai zuwa gare ta, wannan duk an yanke, akwai tarihi mai tsawo wanda in hali yayi zan bayani shi in Allah ya kai mu gobe, in kuma hali bai ba sai wata munasaba, tunda akwai kissar a nan gaba. An gane da kyau? Yayin da ya kai zuwa ga ƙasar, qala, sai ce rabbi, ya Ubangiji, habli waladan, ka bani ɗa, min salihin. Amma fa Allah ba tarkace nake so ka bani ba, ni ba na son tarkace, ni ina so ka bani min salihin, ɗan da nake so ka bani cikin nagartattun mutane za ka bani. An gane da kyau? Ka bani ɗa nagartacce, lidda'awati ilaika, wanda zai taimaka min wajen yin kira zuwa gare ka. An gane? Wa ta'a li amrika, kuma wanda zai taimake ni wajen yin da'a ga umarninka. Wa yu'nisuni fil ghurba, sannan kuma ya ɗebe min kewa a cikin baƙunta. Tunda na zo nan ban da kowa, ban san kowa wanda ya sani. Daga ni sai mata ta, sai yaro na guda ɗaya, Lutu. An gane da kyau? Saboda haka su kenan wanda suka musulunta kenan. Daga matansa sai ɗan ɗan uwansa Lutu. Duk wannan fafutukan da aka yi. Da aka dai hijira kuma sun yi hijira tare sun tafi. Allah ya ce suna tafiya, fa basharnahu bi gulamin halim. Sai muka yi masa albishir da samun wani yaro mai haƙuri ala lisanin mala'ika. Wato wannan bishara ta zo masa ne ta harshen mala'ika. Gairar ladhi ja'uhu adyafan.
Banda wayancan bakin da suka zo masa, wancan da suka zo masa a matsayin baki, fa basharuhu bi waladin, sai suka yi masa bishara da samun da zi hilmin, ma'abucin haƙuri, kafirin mai yawa, wa huwa Isma'il, shine annabi Isma'il, li'annahu awwalu auladihi, saboda shine farkon ƴaƴansa, ba da mihna, bayan wancan jarabawa. Fazida bihi mihnatan ukhra, ya kuɓuta daga wancan kuma sai ya ƙara mai wata jarabawa. An gane da kyau? Wanda ko ta wancan dai ko kuma ta yi da ita. Saboda idan ba ku manta ba, kamar a cikin suratul Hud.
Wannan fa basharna ɗin nan a wannan littafin ba fa'un ba ne, nunun ne.
Wannan kamar ya?
Nunun ne, na basharna ne.
Na basharna?
Eh.
Kai ka kuskure ne.
Haka yake.
Fa basharna, fa basharnahu.
Masu irin wannan littafin su duba za su ga akwai gyara.
Wannan ma fa basharna ne.
Masu irin wannan bugu ba fa'un ba ne, nunun nasu na basharna. Akwai kuskure a wurin gaskiya.
Fine, fa basharnahu bi gulamin. An gane? To lokacin da Allah ya aiko, bayan an ɗauki, a bayan Allah ya aiki Ludu zuwa ga ƙasar yankin Sazu, an gane da kyau, Ludu ya tafi. Annabi Ibrahim ya zauna da shi da matarsa. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya aiko a hallaka mutanen Annabi Ludu. Sai aka turo masa baƙi, mala'iku a matsayin mutane. Da suka zo, kafin su tafi gurin Annabi Lut, sai suka fara yada zango wurin Annabi Ibrahim. Lokacin da suka yada zango wurin Annabi Ibrahim, sai suna gaya mishi cewa su manzannin Ubangiji ne. An gane da kyau? Duk da yake lokacin da suka zo, da ya gansu cikin karramawa, ya shiga gida nan take ya gasa musu ɗan maraƙi. Eh, an gane da kyau? Haka ne mana. Wa ja'a bi ijlin samin, ya fito musu da maraƙi mai maiƙo na shana shi kawai yana zuba, an gasa shi. Da ya zo ya kawo musu, ya ga mutane sun kewaye nama, amma la tasilu ilayhi naki, hannunsu hannayensu ko baya kaiwa. An gane da kyau?
Mana ci.
Sai tsoron shi ya kama, sai kama jin tsoron su, tunda sun ƙi cin abinci. An gane da kyau? Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum. Lokacin da ya ga hannayensu baya kaiwa zuwa ga abincin, sai kuma ya kyamaci, tsoron sai ya kama shi. Fa awjasa minhum khifa. Da suka ga alamun ya firgita, qalu la takhaf. Sai shi kakka ji tsoro, kwantar da hankalinka. Inna rusul, eh?
Inna ursilna ila qaumi Lut.
Eh?
Inna ursilna ila qaumi Lut.
Mu ba mutane ba ne, mala'iku ne. Inna ursilna ila qaumi Lut. An aiko mu ne za mu tafi zuwa ga mutanen Annabi Lut.
Eh?
An gane da kyau? To a cikin suratul Hud, a nan Allah ya tsaye da nan, sai ya tsaya a wannan ayin, sai ya ba da labarin matansa tana tsaye tana ji abin da suke da wannan baki. Sai ta ce, sai suka ce masa, "Wa basharnahu bi Ishaq," sai muka yi masa albishir da samun da Ishaq. Wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Bayan Annabi Ishaq kuma akwai Yaqub zai biyo baya. An gane da kyau, jika kenan. Na fata an gane da kyau. Shine a wata zaka ji na cewa, "Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila." Muka yi masa baiwa da samun ɗa Ishaq da kuma ƙari, muka ƙara masa Yaquba. Shi nafila ne, shi ba ɗa ba ne, nafila ne. Ma'ana ƙari ne aka yi masa, shi jika ne kenan. An gane da kyau? To ita da ta ji haka, fa dhahikat, sai ta dariya. An gane? Sai take cewa, "A alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha?" Yanzu zan haihu bayan ni bakararriya ce, juya, ba taɓa haihuwa ba, ga mijina ya tsufa, ga tsufa ga juya. Ya ce mata, "A ta'ajabina min amrillah?"
Na ɗaya ba tsammani.
Zaki mamaki ne da al'amarin Allah? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. To, rahmar Allah ce gare ku ai, da albarkan Allah ya ku mutanen babban gida. Innahu hamidun majid. Saboda lalle shi Allah abin godiya ne ko abin girmamawa ne. To kun ga a nan wurin bakin da suka zo sun masa albishir da samun ɗa ko? To a nan wurin saboda Allah ya ce fa basharnahu bi gulamin halim, mun yi masa albishir da samun wani ɗa mai haƙuri. Haka ne ko? Sai ce wannan wahayin ko bisharan ta zo ne ala lisanil mala'ika, a bisa harshen mala'ika, ghairal lazina ja'u adyafan, banda wa'ancan mala'ikun da suka zo a matsayin baki suka yi albishir da ɗamun samun ɗa Ishaqa da Yaqub. Kar ka ɗauka wannan bisharan shine wancan. A'a, wancan na samun Annabi Ishaq ne. Kun gane? Da Yaqub. Shi kuma wannan na samun babban ɗan shine Annabi Isma'il. Ban fahimci ko an gane karatu.
Wanne daban-daban ne.
Daban-daban ne. To amma wani ne fara zuwa? Wannan ne fara zuwa kafin wancan. An gane da kyau? Aha.
Shine ma da yake cewa saboda ka gane karatu, shine ma da yake maka banda wa'ancan da suka zo musu a matsayin baki. Wannan wani albishir ne Allah ya masa ta harshen mala'ika, fa basharuhu bi gulamin bi waladin zi hilmin, wato suka yi masa albishir da samun wani ɗa ma'abocin haƙuri mai yawa, wa huwa Isma'il, shine annabi Isma'il, li'annahu awwalu auladuhu ba'da mihna, shine farkon ɗansa bayan jarabawa. Fa zida bihi mihnatan ukhra, sai kuma aka ƙara masa wata jarabawa ta daban. Fa amara an yahmiluhu ma'a ummihi, sai jarabawa ita ce sai aka umarci Annabi Ibrahim ya ɗauki wannan yaron tare da mahaifiyansa Hajara min Sham, daga Sham su tashi ila mahallil bait, su zuwa can wajen wato mahallin ɗakin Ka'aba, Makka, a Makka, da yuqimu salata, da su tsaye da sallah. An gane? Wa kana yazuruhum hunaka, aka ya ɗauke su, shi kenan mai ɗa ƙwaya ɗaya. Ya ɗauke shi, an gane da kyau, da mahaifiyarsa ya kai su can daji, ya je ya aje su, ya dawo Sham, sai dai rinka kai musu ziyara yana dawo. Ko kun fahimci me hikimar Allah a cikin wannan? Mutum ya haifi ɗan ƙwaya ɗaya shikenan, a ce to da ɗan da uwan ɗauke su daga nan ka kai su can daji ka aje, ka dawo ka ba su can.
Domin jarabawa ga imani.
Na?
Na ga imanin nasa.
Domin ai haka dan Allah jarraba shi. An gane, ɗa ne yake nema ko to ga ɗan ya zo, to kuma ga jarrabawa ta zo. Shin zai ci jarrabawa ko zai ci? Na? Suka ce saboda Allah madaukakin sarki yana so ya zama soyayyen shi ne kadai a cikin zuciyar Annabi Ibrahim. To yanzu kuma ga ɗa. Ya kuke ganin soyayyen ɗa a wajen mahaifin da shi ke nan mai ƙwaya ɗaya? Kun gane da kyau? Sai Allah ya haka domin ya jarraba shi. Shin da wannan soyayyen yaron da soyayyen Allah wace ce ta fi ƙarfi a zuciyar shi? Ina fata an gane. Annabi Ibrahim haka ya ɗauki ɗan da matan ya je kai su je aji. An ce lokacin da ya kai su ya aji gurin daji. Hajara, Annabi Ibrahim ya juya zai tafi. Ta ce mishi, ya za ka kawo mu daji ka ajiye? Kuma za ka tafi? Bai kula ta ba. Ah, ya Ibrahim, ya za ka kawo mu daji ka ajiye ka tafi? Bai kula ta ba. Da ta yi da ya na uku zai ce mai, ah, Allah ne ce ka kawo mu nan ka ajiye? Sai ya ce eh. Allah ne ce ka kawo, to je ka, Allah zai ba mu mafita.
Ita ma abun ya ratsa ta.
Eh. Je ka, Allah ne ce ka kawo mu nan, to zai ba mu mafita. Wannan kuma shine muhimmancin mutum ya samu mata na gari. Ina fata an gane. Ita mata ta ƙwarai ita ce take iya haƙuri a lokacin jarrabawa.
Karamakallah.
An gane wannan da kyau? Ita ce take iya haƙuri lokacin me? Jarrabawa. Idan baka samu na ƙwarai ba, in jarrabawa ta zo za ta gudu. Ta baka da ƙananan yara. Kaga jarrabawa ta ƙaru kenan. Kuma ta ƙaru ba. Allah ya sa mu shiga aljanna.
Akaramakallah. Kamar yadda shi manzon sallam ana mishi wahayi ne. In Allah zai magana shi ko aiko mala'ika Jibril. To su irin waɗannan annabawan menene alaƙansu da Allah kai tsaye ta yadda saƙon ke zuwa?
Gashi nan Allah ya ce ana masa albishir ta hanyar mala'ika Jibril. A yi musu wahayi.
Na.
Ina fata an gane, wahayi ake musu aika kamar sauran manzanni. Yadda ake wa annabi wahayi, haka su ma ake musu wahayi biwa su Jibril. Ina fata an gane, saboda shi mala'ika Jibrilu shine wakilin Allah zuwa ga manzannin Allah. An gane da kyau, duk in Allah zai aiko da sako, tun daga saƙon farko har zuwa saƙon ƙarshe, mala'ika Jibril Allah yake aikowa. An gane da kyau? Saboda haka yadda ake ma sauran annabawa wahayi, shi ma Annabi Ibrahim haka Allah madaukakin sarki masa wahayi.
Fi sabilillah.
Tambaya ta biyu.
Don haka
Fi sabilillah.
Tambaya ta biyu. Cewa gaskiya ne cewa kafin shaiɗan ya zama shaiɗan, da shi ke matsayin annabi, mala'ika Jibrilu, da ya kangare sai Allah ya yi abin da ya mishi.
Fi sabilillah.
To ai wannan cin mutuncin Jibril ne misali.
Fi sabilillah.
Da shaidan kafin ya gangare shine yake matsayin mala'ika Jibrilu, shine yake kawo masu annabawa sako.
Fi sabilillah.
Eh, haka ne, na'am.
Ba gaskiya ba ne. Ba wani nasi ne nuna wannan. Ina fata an gane da kyau. Shi dai abin da aka ce yana gidan aljanna.
Fi sabilillah.
Shi shaiɗan.
Nassin Qur'ani abin da ya tabbatar shaidan na gidan aljanna. Ina fata an gane, suna tare da annabi Adam. An gane da kyau ai. Lokacin da ya kangare kuma aka koro shi daga gidan aljanna, ba mala'ika ba ne.
Fi sabilillah.
Sannan kuma ba aikin mala'iku yake ba.
Na'am.
Allah ya tsare mu. Falamma balaga ma'ahu sa'ya.
Fi sabilillah.
Yayin da yaron nan ya kai as-sa'ya, wato ya kai girma. Al-gulam, wato falamma balaga al-gulam, lokacin da yaron ya kai ma'ahu tare da Annabi Ibrahim, ma Ibrahim as-sa'ya, ya kai shekarun ya fara wayo, ya fara ƙarfi. An gane? Al'amala ma'ahu, zai iya yin aiki tare da Annabi Ibrahim. Wa yu'inuhu fi amri da'awa. Ya kai matsayin da zai fara taimakon shi zuwa ga ainihin aikin da'awa ila Allah, zuwa ga Allah.
Fi sabilillah.
Wal ibada, zai iya taimako shi wajen ibada. Ya kai shekara 12. Ba ta basara ba. Kila 7 sinin, an ce shekara 7 ne, wa kila 12 aman, an ce kuma shekara 12 ne. Amara bi zabihi, sai Allah ya umarni da a yanka shi. Jarabawa ta ƙaru kuma ta ƙaru ba. Shi ke maka ɗan ƙwaya ɗaya. An ce ka kai shi daji, ka kai. To lokacin kuma da ƙarfin shi ya zo, lokacin kana ganin zai taimaka masa, ya ce to yanka shi. Mun gane da kyau? Nan za mu dakata insha Allah ta'ala. In Allah ya kai mu gobe za mu ɗora. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure ne gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
Tambaya guda ɗaya, ko bai su gobe.
Tambaya? Ba doguwa ba ce?
Sai doguwa ne.
Ina ga ruwa ne a baki ne.
Yanzu kai ke naka wani sabon sai.
Assalamu alaikum. Malam, wanda ya yi tarawihi zai iya yin tahajjud?
A zai iya mana, in dai iyawa ne. Zai iya mana. Ba jikin shi ba ne?
A ba maganar jiki ba.
Ya
Ya halatta? Ya halatta?
Eh?
Ya halatta?
To in ka ce ya haramta, ba sai da nasi ba za ka haramta mu? Haramtawa ai sai da nasi. Ko ba haka ba ne ba? Ba ka haramta ba sai da nasi. An gane da kyau, sai dai abin da ya fi dacewa. Idan mutum yana burin zai yi tahajjud, to bai kamata mutum ya yi tarawih ba. Ina fata an gane da kyau. Dalili, Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko a Ramadan ko a wajen Ramadan baya karawa akan raka'a 11. Ina fata an gane da kyau. Saka idan mutum yana sa tsammanin zai tahajjudi, to bai kamata ya yi tarawih. Wannan shi ne, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Malam, wai to me labarin da ake cewa lokacin da za a ƙona Annabi Ibrahim, tsaka ta ba da gudunmawa wajen hura wutan, shi yasa ake cewa a kashe, dalilin a ce ta mata duka ɗaya ta mutu, wai saboda wannan abin da ta yi lokacin da
Hakika wannan tatsuniyar ni ma haka nake ji. An gane, amma dai muna nan muna karatu, amma dai har yanzu karatun bai je wurin. Amma dai mun karanta hadisi, Annabi ya ce a kashe ta. Ina fata gane, tun da ko Annabi ya ce mu kashe ta, za mu kashe ta. Ina fata an gane. Shikenan kawai.
An ce a kai ta.
Annabi ya ce mu kashe ta. Yawwa, me laifinta, me laifinta, uku ni ban sani. Annabi dai tun da ya ce mu kashe ta, wallahi sai mun kashe ta. In ka ga mu kashe, in ka ga mun irin da tsaka mu kashe ba, to wallahi tallahi kwana sun yi kare.
Wannan shi ne da ana cewa wai tana samun mafarki.
Na?
Wai tana samun mafarki.
Tana sa me?
Mafarki.
To kai take sawa.
Ne ma ta wancan karatun da ya ce ta ba gudunmawa shi ne yawa a cikin mutane. Amma wannan ne mutum aji.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kafin mu rufe yau, kar mu manta muna daren 25. Wannan daren, daren 25 ne. Daren 25 ne wannan daren. Yana cikin dararen da Allah madaukakin sarki ce ku nemi daren Lailatul Qadr a cikin su. Kwanakin wuturi a goman ƙarshe. To daren 25 ne. Mun cinye daren 21, mun cinye daren 23. Wannan daren 25 ne. Da haka kowa ya je ya tsaya abin da ya dace wajen addu'o'i. Kuma kun ga matsalolin mu ba mai mana maganin ta sai Allah. Kuma kowa in ka ɗauko matsalar shi nashi kaɗai ta isa gayya. Kun gane da kyau? To amma shi Allah yana da maganin matsalolin mu duka. Da haka mu tsaya kowa ya jajirce ya addu'a mu nemi taimakon Allah, Allah ya madaukakin sarki ya buɗa mana. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka buɗa mana. Ya Allah ka buɗa mana. Ya Allah ka buɗa mana. Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu aminci. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah jagororin mu wannan ƙasa, sababbin gwamnati da shugabanni da muka zaɓa, Allah muna roƙonka Allah ka jagoranci lamarinsu. Allah ka ɗaura su akan daidai. Allah ka haska musu duk abin da zai zama maslaha ga wannan al'umma da wannan ƙasa. Allah duk abin da zai zama maslaha ga wannan ƙasa, Allah ka haska musu ka ba su iko su gyara. Allah ka ba su mashawarta na gari. Allah ka ba su mashawarta na gari. Allah iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikinsu, Allah ka ji kansu da gafara. Allah waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu zama farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyarsu. Allah muna roƙonka zuriyarmu, Allah ka yi musu albarka. Allah zuriyarmu, Allah ka yi musu albarka. Ya Allah zuriyarmu, Allah ka shirya mana su. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Allah ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah muna roƙonka kurakuranmu, Allah ka yafe mana. Ya Allah kurakuranmu, Allah ka yafe mana. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannar Firdaus. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannar Firdaus. Ya Allah ka shigar da mu cikin aljannar Firdaus. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah ka kare mu daga azabar wuta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.